Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alhassan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Don masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda tun Madina tana cijewa tana kin saka matsatsin ɗinkunan leshin da material ɗin da aka yi mata, har ta fara yadda tana sakawa. Sumayya ta hana ta kitso, sai dai ta kai ta salon a gyara gashin. Kafin watanni 2 suka cika, Madina ta waye tamkar ba ita ba. Haka Abba ya fi kowa jin daɗin ganin wannan sauyin. Yana kuma gode wa yayarsa Sumayya da irin wannan taimakon da ta masa. Duk da yawancin kuɗin da yake ba wa Sumayya ta yi mata duk hidimomin nan, ko Madinar ma ba ta sani ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kankace kwabo, rayuwa ta dawo mata sabuwa tar, ta fara mance himilin baƙin cikin da ta shaƙa a baya. Babu ranar da Abba baya zuwa ya ga Madina, sai dai har yanzu Madina ba ta bari hirar soyayya ta shiga tsakaninsu da Abba. Duk hirar da za a yi a gaban Sumayya ake yi. Sai dai a saƙonnin waya wato text message yana turo mata da daɗaɗɗen kalamai masu shiga zuci, sai ta murmushi ta rufe ido. Amsar da take bashi ba ta wuce cewa na gode. Godiyar da take yi masa ta ishe shi farin ciki, ko bata biya shi da daddaɗan kalma ba. Ya lura Madina ta fara sakin jikinta da shi, tana nunawa a fili tana son shi, tana nunawa a fili tana son shi ƙarara. Ko da yaushe Madina tana damun Abba da ya kira Alhaji Adnan ya tambaye shi Kaltum ko lafiya, ba ta zuwa ba ta ganta ba. Gashi ba ta da lambarta, sai Abba ya ce da ita sun yi waya da shi ya ce Kaltum tana nan lafiya. Hankalin Madina bai kwanta ba har sai da ta sa Sumayya ta kai ta gidan su Kaltum. Ranar Alhamis da yamma, ranar da suka tabbatar ba su da Islamiyya. A ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya kwance a kan tabarma suka hango ta a farfajiyan gidan. Kai tsaye suka tunkaro ta, tana daga kwance tana duban su. A zatanta baƙin Momi Salaha ne suka zo neman ta, don bata daɗe da komawa Abuja ba. Kaltum ta ce a cikin ranta, ko su waye waɗannan masu kuɗi ne da ilimi, saboda ƙamshin turaren da ya daki hancinta tun ba su ƙaraso inda take ba. Sallama suka yi mata cikin wata lallausan murya, sai ta amsa, sannan ta yi firgigit ta tashi zaune ta dube su. Ta daka tsalle ta miƙe da sauri sannan ta rungume su tana murna. Kaltum ta riƙe baki tana duban Madina tana mamakin irin wannan canjin da ta gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk da bata yi ƙiba ba, amma fa ta murmure ta yi kyau, ta yi fari sosai. Ta faɗa cike da mamaki, Anti Madina, me nake gani haka? Ke ce kika zama haka? Kin canza cikin ƙanƙanin lokaci. Madina da Sumayya suka kwashe da dariya. Sumayya ta ce, ke ma kya faɗa ai. Madina ta ce, ke Kaltum kya yi zancen canzawa? Kin ga yadda kika zama wata ƙatuwa da ke fara tas, wa zai ce ke ce yarinyar nan? Kaltum ta ce, ai ni na shekara 3 da zuwa, Ke fa ko watanni 2 baki ƙarisa ba fa. Su duka suka saka dariya suka zazzauna suna hira, suna jin daɗin sanyin inuwar nan. Za ta kawo musu ruwan sha ma suka ce yanzun nan suka sha suwan da juice a cikin mota. Don haka Kaltum ta koma ta zamanta. Sumayya ta dubi Kaltum ta ce, gaskiya kin canza, saboda jiya Madina ta nuna min hotunan ku a Bursudan, tamkar an tono ku daga kabari, wasu daƙan-daƙan da ku, ‘'yar ƙanƙanuwa da ke, amma yanzu dubi yadda kika girma kin zama cikakkiyar budurwa, ‘'yar gayu, maganar ma kamar ta Turawa haka kike yin ta. Suka sake kwashewa da dariya su duka ukun. Madina ta ce, ai kuwa mu da kyawun hotunan nan muke gani. Kaltum da su take kwana a ƙarƙashin matashinta, jimawa kaɗan sai ta duba ta zaro ta maida. Sumayya ta ce, ai na ga hotunanta da wani zankaɗe ɗin saurayinta Mambela, duk da adawa yake yana da kyau sosai, da a ce ɗan birni ne wayayye ɗan boko da matan ƙasan nan sun dinga tuntuɓe don waiwayensa. Kaltum ta murmushi yayin da idanuwanta suka cika da hawaye. Ta dubi Madina ta ce, Anti, mun kasa samun damar da za mu zauna mu yi labari. Tun ranar nan nake tambayar ki ina Mambela, baki bani amsa ba. Madina ta ce, baki damu ki ji labarinsa ba ne, tunda baki sake dawowa ba tun ranar da na zo. Haba Kaltum, ni ce fa Madinar ki. In zo ƙasar nan saboda ku, amma ki share ni. Kaltum ta girgiza kai ta ce, ba haka ba ne wallahi Anti Madina. Na yi wa Daɗi laifi a ranar saboda na kai dare, shi yasa ya hana ni fita ko ina, kuma ba ni da lambar ku shi yasa ban kira ki ba. Amma kullum ina tunaninki. Ba ni labarin Mambela bayar tafiyata, ko ya manta da ni ne? Madina ta ɗan yi murmushi ta ce, ya za a yi Mambela ya manta da ke a rayuwarsa? Ke ma baki manta da shi ba, balle shi da ya fi san ki. Kaltum ta gyara zama ta ce, kin san ya biyo ni har Khartoum? Za mu taho Bursudan kenan aka aiko a tafi da ni. Madina ta ce, ƙwarai ya faɗa min, amma na ɗauka ƙarya yake yi, ko kuma in ce ya zautu ne kawai yake yi min shirme. Madina ta dinga ba wa Kaltum labarin halin da Mambela ya shiga na damuwa a sanadiyyar rashinta, da yadda ya ɗaga masa hankali ya ce duk sai sun bar ƙasarsu tun da Kaltum ta tafi. Sai dai daga baya ya haƙura, ya yadda da ƙaddara. Daga ƙarshe ya ba da saƙon a faɗa miki cewa har yanzu yana son ki, ba zai daina son ki ba har abada, har ƙarshen rayuwansa. Kaltum ta rushe da kuka ta rungume Madina, sai ita ma ta dinga hawaye. Sumayya ma ta tausaya sai ta girgiza kai ta dafa kafaɗar Kaltum. Ta ce da ita, yarinya mai zai hana ki kwantar da hankalinki, ki cire zuciyarki daga kansa, ki zo ki gina sabuwar soyayya da 'yan ƙasanku. Dube ki fa kyakkyawa da ke, ba mu da irinku da yawa a ƙasan nan masu siffar Larabawa, Fulanin asali. Ki zaɓi saurayi ki darje, ke ko gwamna ya ganki sai ya so ki aure shi, ina ke ina ɗan adon dawa. Kaltum ta sharce hawaye ta ce, zuwa na ƙasan nan na yi samari masu ɗimbin yawa kuma attajiran gaske, manya da samari, amma ba na kula kowa, Mambela nake so. Sai dai kash, maganar da muke yi sati guda kenan da aka bayar da ni. Suka dafe ƙirji su dukan suka ce, waye mijin? Kaltum ta murmushin ƙarfin hali ta ce da su, Alhaji Adnan ne. Madina ta kaɗa kai ta ce, yayi daidai, kin yi dace da miji na gari, mai tausayi wanda ya san darajar mutane. Kin yi dace da mijin da yake matuƙar son ki, ba don komai ba sai don Allah, kamar ni da Abba. Sumayya Tukur ta ce, ban san Alhaji Adnan ba, amma na sha jin labarinsa a wajen Madina da Abba. Tabbas mutum ne mai kirki, kun dace, Allah ya bar ku tare. Madina ta dafa kafaɗan Kaltum ta ce mata, me yasa kike kuka alhalin kin daɗe da sanin yana son ki, ke ma kuma kina son sa? Mambela yana son ki, amma kin san auren ku abu ne mai wuya, saboda kun yi hannun riga wajen ɗabi'unku, yaranku da ƙasarku. Ba a san asalinsa ba, ba a san inda ya fito ba, zai yi wuya a yarje masa ya aure ki. Kaltum ta ce, na san haka, amma ni ina son Mambela, ina tsoron matar Alhaji Adnan Momi Salaha. Takura min za ta yi ni da iyayena.
Madina ta ce, Alhaji Adnan ma ba zai bari ta cuce ki ba, ita ma auren ta yi kamar yadda ya auro ki, babu abin da za ta iya yi miki. Yaya aka yi ma ya furta zai aure kin? Kaltum ta ce, bai faɗa ba, babana ne ya ce ya bashi ne. Da farko bai amsa ba, sai a cikin wannan satin ne 'yan uwan babana suka same shi a zangon Daura suka sake faɗa masa, sannan ya yarda. Yanzu jira ake jarabawar JAMB ɗina da na yi ya fito in ga inda suka bani, domin na riga na cike ABU da Gwagwalada Abuja. Idan Kano suka bani sai ya gina min gida a Kano a yi bikin, idan kuma a Abuja ne sai a kai ni can Abuja. Madina ta ce, babu komai, kada ki damu. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi Kaltum. Na lura duk hankalinki a tashe yake har kin rame ba kamar san da na ganki a kwanaki ba. Alhaji Adnan ɗin naki kike ki yanzu? Haba Kaltum, idan kika yi masa haka baki kyauta masa ba. Su ma iyayenki sun ga babu godiyar da za su yi masa da ta wuce su baki shi, domin ya yi ɗawainiya da ke sosai, kowa ya san yana son ki. Kaltum ta matse hawaye ta ce, ba ƙiyayyarsa ba ce ta sa ni damuwa, nauyinsa da kunyarsa nake ji, tamkar babana haka na ɗauke shi. Ramewar da kika ga na yi kuma bai wuce zafin mutuwar Gwaggo Fatu ba da har yanzu take damuna. Madina ta zabura ta dafe ƙirji ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yanzu Gwaggo Fatu ta rasu? Kaltum ta matse hawaye ta ce, yau sati 2 kenan. A zangon Daura aka yi jana'izar, ba mu daɗe ma da dawowa ba. Ai a can ne 'yan uwan mahaifina suka haɗu suka yi wa Alhaji Adnan maganan auren namu da ya je gaisuwa can. Daga baya ma matarsa ta je, da na gaishe ta bata amsa ni ba, shi ne ya sa na shiga damuwa. Na san halin kishinta, za ta iya babbaka kishiya da wuta. Madina da Sumayya suka ci gaba da bata shawara da nasihohi masu kwantar da hankali, har sai da suka ga ta daina kukan, ta kwantar da hankalinta, sannan suka ce mata ta raka su wajen iyayenta don su yi masu gaisuwa. Madina ta karɓi lambar wayar Alhaji Adnan ta ce idan ta je gida za ta kira shi ta yi masa gaisuwa. Sannan su tattauna don ta ji ra'ayinsa game da maganar auren. A haka suka rabu, Kaltum ta rako su har wajen gate inda suka ajiye motarsu, suka shiga suka yi tafiyarsu, ita kuma ta dawo cikin gida. Tafiyar su Madina da kwanaki 3 sai Alhaji Adnan ya kirawo Kaltum a waya. Cikin rawar murya da fargaba ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a ya ce mata, gobe insha Allahu ki shirya Ɗanladi ya kai ki gidan su Madina, ki yi ni da yamma ya koma ya ɗauko ki. Ta amsa da cewa to, na gode. Bayan ya kashe wayar sai mamaki ya rufe ta. Nan da nan ta kira Madina tana tambayar ta yadda suka yi da Alhaji Adnan, dan yanzu ya kira ta ya ce ta je gobe su yi ni. Madina ta dariya ta ce, daɗin baki ne masa, na nuna masa ina goyon bayan auren ku 100% shi ne yasa ya ji daɗi. Kaltum ta yi dariya kawai ta kashe wayar. Washe gari da wuri Kaltum ta wanka ta caɓa ado da wata haɗaɗɗiyar shadda gezina kalar jan duhu wato maroon color, wacce aka yi mata sarfani da zare mai ruwan zuma, riga da siket ne da ɗan kwali. Ta saka gyale da takalmi shi ma mai ruwan zuma. Ta yi wa iyayenta bayanin abin da Alhaji Adnan ya umarce ta da ta yi. Sai suka ji farin ciki ya kama su tun da har aka samu ya fara yi mata waya yanzu. Ta ƙame a bayan mota, Ɗanladi ya ja ta, bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Dr. Sumayya Tukur, kamar yadda ta umarce shi. Ta sake umartarsa da ya tafi ya dawo bayan sallar la'asar. Ta shiga ciki kai tsaye ta iske su Madina a falo su uku kaɗai, Madina, Sumayya da mai gidanta Dr. Bashir. Suna ta hira babu abin da yake damunsu a rayuwa, sai dariya kawai suke ƙyaƙyatawa. Suna ganin Kaltum sai suka hau murna, ta durƙusa cikin fara'a ta gaishe su, sannan ta samu kujera ta zauna. Dr. Bashir ya ce, "Ab, daman wannan ce Kaltum matan Mambela ɗan Adan Dawa?" Sai dukkaninsu suka tuntsire da dariya, Sumayya ta harare shi ta ce, "Kaji har sunan Adan Dawan ma ka riƙe kamar da kai aka je Bursudan ɗin." Shigowar Abba da ƙaninsa Anas ita ce ta katse hirar, aka hau gaggaisawa. Kai tsaye Abba ya wuce gaban Madina ya ajiye himilin ledoji a gabanta.
Ta dube shi ta yi murmushi ta faɗa cikin sassanyen murya mai tafe da saƙon so da ƙauna. Ta ce da shi, Abba, ba za ka yarda da maganar da nake faɗa maka ba ko? So kake yi mai faɗa kenan? Na ce saye-sayen nan naka ya yi yawa, ka dinga hutawa, ka ƙi ji ko? Sumayya Tukur ta ce, a'a, mu muna so in ke ba kya so, da ba kya nan ai bai siyo mana ba. Kuɗi ne da shi, me ya amfanin kuɗin nasa idan ba a ci shi ba? Madina ta buɗe ledojin ɗaya bayan ɗaya, itatuwa ne, lemo, ayaba, abarba. Ɗaya ledar kuma tufa ce wato apple da inabi. Ɗayar ledar kuwa mayukan shafawa ne da turaruka masu ƙamshin gaske. Sai wani ɗan ƙaramin kati wato greeting card mai ɗauke da saƙon so da ƙauna. Katin kaɗai Madina ta ɗauka ta karanta, ta kalli Abba ta murmushi, ta ajiye a gefenta, shi ma irin wannan murmushin ya mayar mata. Sumayya Tukur ta dubi Anas Tukur ta ce, kaga ka fita daga idona in rufe, zan tona maka asiri idan baka daina turo min saƙo ta wayata ba. Sai kowa ya dube su, Anas ya ce, yi haƙuri sista, ki rufa min asiri. Abba ya ce, saƙo? Wani irin saƙo kuma? Dr. Bashir ya ce, ai gaskiya a tona wannan maganar kowa ma ya je. Yaya duk muna zazzaune ka dinga tura mata saƙonni don gulma? Sumayya ta ce, ya daɗe yana son Kaltum, wai ce min yake yi in kira masa ita wancan falon su gaisa, wai in faɗa mata yana santa. Sai su duka suka kwashe da dariya, Kaltum ta ji kunya sosai, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa, bata ƙara ɗagowa ta dubi Anas ba. Madina ta ce, wallahi kuwa kun dace, sai dai kama kara, an riga an bayar da ita, da sai in tsaya maka wallahi ƙanina. Anas ya ji hankalinsa ya tashi ya ce, tunda ba aurenta aka ɗaura ba, ai zan iya shiga filin nima a dama da ni, mai rabo ka ɗauka. Sumayya ta ce, kada ma ka fara shiga filin dagar nan kaji na gaya maka, domin da kai za ta kife, wanda za a je neman auren nata wajensa shi ne wanda zai aure ta. Ban fahimce ki ba. Abba ya tambayi yayarsa, sai Madina ta ce masa, Alhaji Adnan za ta aura nan da 'yan watanni. Abba ya kaɗa kai ya ce, lalle kuwa babu mai ja da shi. Yaro, kada ma ka shiga bakin rijiya, ba wajen wasan yara ba ne. Ni fa na ɗauka yayanta ne da da farko. Sai na ce to ko babanta ne, ashe ya riƙe ta ne, yanzu zai aure ta ko? Gaskiya sun dace, yana da matuƙar kirki. Anas ya fice daga gidan, kallo ɗaya za ka iya yi masa ka tabbatar bai ji daɗin maganar nan ba. Madina ta kira Kaltum zuwa ɗakinta inda ta dinga nuna mata abubuwan alkhairi da ta samu dawowar nan nata, ɗinkuna kala-kala waɗanda Sumayya da mijinta suka yi mata, da kuma waɗanda Momi Hafsa ta yi mata, da waɗanda Abba ya mata. Ta nuna mata wasu akwatuna masu kyau har guda huɗu saiti guda, ta ce mata kayan lefe ne Abba ya fara haɗawa. Aure nan da watanni 3. A Abuja za su zauna saboda a can ya samu sabon aiki, shine lauyan babban bankin nan na CBN. Madina ta dubi Kaltum ta faɗa cike da fara'a ta ce, Kaltum, ki duba ki ga yadda Allah ya canza mana rayuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ya sa duk halin da musulmi ya tsinci kansa ya gode wa Allah. Jarabawa ne, idan Allah ya tashi sakayyarsa sai ya juya maka daɗin da baka taɓa zatonsa ba. Banda Allah wa zai yi mana irin wannan kyautar? Ki duba ki ga yadda ni da ke muka canza. Kada ki yi baƙin ciki da duk yadda kika tsinci rayuwarki. Alhaji Adnan alkhairi ne a rayuwarki, ko ba a faɗa miki ba. Na san Mambela ma mai ƙaunarki ne. Allah cikin ikonsa da hikimarsa ya raba ku, ki gode wa Allah a duk halin da kika tsinci kanki. Kaltum ta kaɗa kai ta ce, haka ne Anti Madina, na san da haka. Ina addu'a kuma zan ci gaba da addu'a har ƙarshen rayuwata. Na gode wa Allah kuma ba zan taɓa raina abin da ya bani ba. Madina ta ce, Allah ya miki albarka. Idan kika riƙi wannan ba za ki taɓa da na sani ba a rayuwarki. Ki yi addu'a, ki bar wa Allah zaɓi. Shi ne abin da na riƙe tuntuni kuma bana nadama. Ta dubi wata ƙatuwar leda ta zazzaɓo mayuka, jan baki, hoda, turarurruka da atamfa ta zuba ta miƙa wa Kaltum ta ce, gashi nan na baki, ki je ki ta yin kwalliya, na ga kina son ado. Kaltum ta riƙe baki ta ce, haba Anti Madina, kin juye mun kusan duka ai. Yayi yawa ki rage, ni ma duk ƙarshen wata Alhaji Adnan Yakan bani kuɗi na je Welcare Supermarket in siyo kayan kwalliya na. Madina ta ce, ai ina da su da yawa, ke da Shahida na raba muku wannan. Baki ji ina yi wa Abba kashedi ba cewar ya ishe ni haka. Shiga goma fita goma sai ya yi min siyayya. Ban san irin wannan kyawun da yake so in yi ba, ko so yake in koma Indiya don kyau, oho masa. Kaltum ta murmushi ta ce, Abba yana son ki, ko minti ɗaya kai da shi za ka fahimci hakan. Madina ta ce, ƙwarai kuwa na san da haka tuntuni. Dadi Tukur ma ya sha kira na har falonsa ya yi ta bani haƙuri a bisa wulaƙancin da suka yi min na rashin sani. Sannan ya roƙe ni in saki jikina, in kwantar da hankalina, in yarda in auri Abba, tunda ya tubure cewar duk duniya babu wacce yake so sai ni, kuma ba haramun ba ne, raya sunna ne saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija a bazawara kuma ta girme shi. Ya nuna min kuskuren da na yi a baya da na hana Abba ya bayyana musu halin da yake ciki. Ai ba za su hana ba saboda sun yarda da tarbiyyata, sun san ba zan cuci ɗansu ba. Daga ƙarshe ya roƙe ni da in riƙe ɗansa amana fiye da yadda na riƙe Tasi'u. In so Abba kamar yadda duniya ta shaida Abba yana so na. Irin wannan nasihohin mahaifiyarsa ita ma take yi min duk sanda muka haɗu da ita. Kuma duk bayan kwana biyu ina zuwa gidansu Abba in yi wa Momi Hafsa duk abin da take buƙata, kamar share-share da girke-girke. Ni da Tasi'u kuwa Janaral Tukur ya yi mana katangan ƙarfe. Haka tsakaninsa da Abba saboda ya fara takura wa rayuwarmu. Ko da yaushe sai ya tara Abba a hanya yana yi masa hayaniyar har da ce masa wai sai ya ga bayansa. Sannan ni ma ya dinga bi na kenan har tsakar falon Momi Hafsa, wai ni matarsa ce. Shine ranar Dadi Tukur ransa ya ɓaci, allurar sojarsa ta tashi, ya sa sojojin nan suka wurgo shi waje, sannan suka yi masa gargaɗi, babu shi babu mu, sannan muka samu lafiya. Kaltum ta ajiyar zuciya ta ce, har na tausaya masa. Daman haka duniya take, haƙƙin wani masifa ne wallahi. Idan ka cuci mutum tun a duniya Allah yake fara nuna sakayya. Dube ni fa da Gwaggo Fatuna. Sai da Allah ya ƙasƙantar da ita kafin ta bar duniya. Ta yi nadama haɗe da dana sani. Ai, ina tsoron ɗaukar haƙƙin wani wallahi. Madina ta ce haka alkhairi yake, idan kika gina alkhairi za ki girbe shi. Saboda bayan tafiya ta san da gaskiya ta bayyana, sai jama'ar unguwa suka yi ta tausayin ‘ya'yana, suka yi ta kyautata musu, musamman ma dai Shahida, ko abinci aka hana ta a gidansu, maƙwabta sai su kira ta su bata, su ce Madina mu ma ta taimake mu a lokacin da ba mu da shi. Su bata sutura su ce Madina takan cire kayan jikinta ta ba mu idan har muka yi sha'awa. Kin gani da abin tsiya na shuka a zamana da maƙwabtana, da na tsallake na tafi na bar ‘ya'yana sai an zage ni a gabansu kuma ba za a taimake su ba. Kaltum ba ta baro wajen Madina ba har sai da ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali saboda nasihohi da ta dinga yi mata. Da ta isa gida cike da farin ciki, Kaltum ta nuna wa mahaifiyarta abubuwan alkhairan da Madina ta bata, sannan ta kira Alhaji Adnan a waya ta shaida masa cewa ta dawo. Sai ya yi mamaki da ya ji muryar ta raɗau tana gwalgwala har ma tana ƙirƙiro masa wata hira. Ya tabbatar yau Madina ta yi mata gini mai ƙarko a zuciyarta, don haka ya sake tabbatarwa Madina mace ce mai nutsuwa da sanin ya kamata. Akai-akai Kaltum tana ziyartar Madina, haka ita ma Madina tana sa Sumayya ko Abba a kawo ta wajen Kaltum su daɗe suna tattaunawa da neman shawarwari akan abin da ya shafi aurensu da ci gaban rayuwarsu gaba ɗaya. Har wata rana Madina ta zo da daddare ita da Abba, ko ba a faɗa maka ba, kana ganin su kaga ango da amarya masu matuƙar ƙaunar junansu. Sun burge Kaltum matuƙa yadda ta ga suna tafe suna hira, wasa da dariya, sai suka miƙa mata katin bikinsu, ɗaya na walima ne, ɗaya kuwa sunan Alhaji Adnan ne da Malam Sale mahaifinta shine na ɗaurin aure. Farin ciki ya lulluɓe zuciyar Kaltum. Bata san sanda ta fashe da kuka ba, ta rungume Madina, sai ita ma ta fara kukan. Irin wannan hawayen farin ciki ne ya siraro daga idanuwan Abba. Daman an ce kuka iri-iri ne.
Na baƙin ciki shine mai raɗaɗin fita, na farin ciki kuwa sanyi ƙalau zai fita babu zafi. Idan ya fito shar sai a goge a yi dariya a tafa. Ranar ɗaurin aure. Asabar ce ranar ɗaurin auren Barista Tukur Tukur Abba da Madina a farfajiyan gidan Janaral Tukur. Shine uban amarya kuma daman uban ango ne, don haka tuwo na mai na kenan. Kamar yadda kowa ya sani, babban goro sai magogin ƙarfe. Ba kasafai za ka ga jibgin talakawa a al'amuran attajirai ba. Kamar yadda Janaral Tukur da iyalansa suke da matsayi, abokanansu ma masu matsayin ne, danginsu masu kuɗi ne, su ma kuma masu kuɗin ne. Abokanan aikinsu daga ma'aikatu daban-daban sun halarta, ma'ana manyan sojoji sun zo don Janaral Tukur. Haka manyan furofesoshi sun zo saboda Barista Hafsat Tukur daga jami'o'i daban-daban, sannan manyan lauyoyi sun zo saboda Barista Abba. Haka likitoci daga asibitoci daban-daban sun halarta saboda Dr. Sumayya da mai gidanta Dr. Bashir. Injiniyoyi ma ba a bar su a baya ba saboda Injiniya Anas. Sai ɗimbin ɗalibai daga jami'a sun zo saboda Hassan da Husaini, ƙannin Abba kenan. Jama'ar unguwan sun halarta saboda Madina ko don kirkinta. Alhaji Adnan da Malam Salisu ma suna daga gaba-gaba kusa da ango. Maroƙa da makaɗa suna nasu aikin. 'Yan jarida da masu hotuna da bidiyo su ma sai ɗauka suke yi. Kowa yana faɗan albarkacin bakinsa na alkhairi saboda farin ciki. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda shagalin bikin Abba da Madina zai ci gaba da kasancewa, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.